Allah ya ce a kanku, ma'ana tattare da ku, akwai masu kiyaye aikinku. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Allah ce masu daraja ne, marubuta. Ya'lamuna ma taf'alun, suna sanar da duk abin da kuke yi. Kaga wannan ai kamar jan kunne. Duk abin da kake yi suna rubuta. So ka ɗauki wayarka za ka yi transaction, danne-dannen da kake duka suna rubutawa. Ka tura suna rubutawa. Domin annabi ya ce kuɗi ta inda ka same su da inda ka kashe su, su ma duka za a tambaye ka ranar alkiyama. Saboda ka kuɗin da ka tura ma wacce, ranar lahira Allah zai tambaye ka kuɗin me. Ita kuma da ta yi receiving za a tambaye ta kuɗin me aka turo miki. Don Allah za a tambaya ko ba za a tambaya? Za a tambaya. Idan cin hanci aka baka, Allah zai tambaye ka, ce ma kuɗin me aka baka. Kai da ka bayar za a tambaye ka kuɗin me ka bayar. Wallahi, wallahi malam, za a yi waɗannan tambayoyi. Wallahi da a yi waɗannan tambayoyi. Min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Ta ina ka samu, ta ina ka kashe. Kuma na daga cikin matsalar rikicin dukiya, inda za a ce ta ina ka samu, ka ce albashi na ne. Ta ina ka kashe, sai zan hanyar bata dace ba, to ta ɓaci. Bare kuma ta ina ka samu dama ta haram ne, to nan ko masallaci ka gina ba zai amfane ka. Ko masallaci ka gina ba zai amfane ka. Dole wannan ɓangarori biyu sai ka ci, ka yi nasara. Ta ina ka samu halal ɗinka, ta ina ka kashe ta halal ɗinka. Ta ina ka samu halal, ta ina ka kashe haram, ka faɗi. To haka ne. Wani fasadi ne, fasadi ne, fasadi ne. Abokinsa ne zai zo da budurwarsa daga wani gu, shi zai ɗau kuɗinsa ya kama musu hotel. Kaga ai ka taro rigima babba. Ai mana sabon Allah da ba ma kai kai ba, wani ka kashe ma dukiyar kai saba ma Allah. Akwai mushkila. Akwai mushkila. To haka ne dukkan waɗannan abubuwa, dukkan waɗannan abubuwa. Ai shi yasa lokacin da aka kira mutane za a fara hisabi, bayan an tsayi da kowa a sahu, Allah zai ce to ita ma wuta a fito da ita. Lokacin da aka fito da ita tana ƙugi tana ƙara, haka Allah ya ambata a Ƙur'ani. Kowa sai ya faɗi kneel down a gaban Allah. Walillahi mulku samawati wal ardi wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yakhsaru al-mubtilun.
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
Wa tara kulla ummatin jasiya.
وترى كل أمة جاثية. كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Hadha kitabuna yantiqu alaykum bil haqq.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق. إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasai duka na ga Allah shi kaɗansa. Allah sai ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranan da alkiyama za ta tsaya, ma'ana ran da za a yi tashin duniya, yawma idin yakhsarul mubtiluna. Allah ya ce a ranan mabarnata za su tafka asara. Wa tara kulla ummatin jasiya. Allah ya ce za ka ga duk bayi sun yi kneel down a gaban Allah. Wayan kowa ya ƙare. Yadda za su hango wuta tana tafe, Allah ce kowa zai durƙusa. Ba shi kenan ƙaryan kowa ya ƙare ba. Kullu ummatin tudu'a ila kitabiha. Kowace al'umma za a kiraye ta a ce ga littafinta. Kowa da kundinsa. Duk abin da ke ciki wallahi abin da ka aikata. Al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Allah zai ce zan saka muku da abin da kuka aikata.
Hadha kitabuna yantiqu alaikum bil haqq. Allah zai ce ganin wannan littafin namu zai yi bayani akan ku da gaskiya. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Dama duk muna rubuce abin da kuke aikata. Shine idan mutum ya ɗauki littafin ya buɗe, ya duba, ya duba, zai ce mali hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa asa. Ƙarami da babba, ƙarami da babba. Zai ce wannan wani irin littafi. Yanzu akwai abubuwa da yawa da ka yi su a secondary school, yanzu ka manta. Wallahi duk suna nan a rubuce. Wallahi duk suna nan a rubuce. Ya wani jiniyon ka ne ka ci zalinsa, ya ma Allah ya isa, wani ya ma mutu. Wani yaron ka karɓe mishi abincinsa ko sabulunsa, wataƙila ya ma Allah ya isa ya wuce. Yanzu kai ka manta, ranar kiyama za a tada shi. Ce to wani akwai sabulunsa ko omonsa ko kaza a wajenka. Da waɗannan sallolin ake biya. Haka ne. To ka san matsalar mu ita ce wai har yau ba fa abin da muka yi a baya muke so mu gyara a warware ba. Har yanzu fa ci gaba da ƙara wannan abun ake yi. Har yau sama da shekara 30 ɗin nan zaluncin kana yi, wai kuma har yau ma daɗa ƙarawa kake yi. Kaga ai mai hankali kan in ya mallaki hankalinsa, to yanzu sai ya taka ma abun birki, sai ya yi ƙoƙarin abin da ya faru a baya kuma yaya za a tuba, yaya da a gyara. Idan rigingimu ne yaya da a biya su, yaya za a warware. Amma har yanzu kana ɗorawa, har yanzu kana ɗorawa akan nada. To wa'annan mala'iku ma yalfizu min kaulin illa ladayhi rakibun atid. To idan mutum mashayin taba ne, duk wannan hayakin da yake bushewan akan mala'ikun nan yake bushe shi. In wiwi yake sha akan su yake bushe su. Annabi ya ce innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza bihi banu adam. Mala'iku suna cutuwa da abin da ke cutar da ɗan adam. Wari irin su tafarnuwa, shi yasa aka ce in ka ci kar ka shiga masallaci. Kar ka ɗauka mutane kawai za ka cutar, har da mala'iku. To haka ya busa hagunsa, ya busa damansa. To amma dai ai kayar da ƙur'ani ya ce anil yamini wa anil shimali qa'id. Wani haka yana tare da mala'ikun nan zai wuce ya shiga ɗakin karuwa. Haka ne. To amma dai duk abin da mutum ya yi aiwa kansa ya yi wa. Yawwa, duk abin da mutum ya yi wa kansa ya yi wa.